Mutum ya zanna da matar shekara 30, wadda ya aura tun shekara 15 ko 18 kamar yadda ake faɗi. Ni a ganina duk abin da ta iya shi ya koya mata. So kila cikin abin da ya koya mata akwai in an yi kinga an yi ba daidai ba ki magana. Therefore mutane ba su da dalilin zagin matan mutum da ya zanna da ita har shekara 30 saboda ta yi magana against him. Ba su yi ta san shi ba har ta zanna da shi shekara 30. Kuma abun wani ban takaici, mu masu nazarin abubuwa kallon muke yi kamar sa'a Aisha ce ta sa Buhari ya ci shugaban kasa. Of course, certainly Allah ya nufa ya ci shugaban kasa, amma akwai sala, akwai sa'a, akwai wasu abubuwa. Abin da zan ce haka, dukkan mu nan mun sani 2003 Janar Buhari ya fito ya yi takarar shugaban kasa, ya zagaye kamfen, ba local, ba jihar da bai je ba. Ba mu ga Aisha ba, kuma ba a ci ba. Ya sake takara 2007, ya zagaya ba ƙasar da bai zagaya ba, ya zagaya kowace jiha, ya yi kamfen, ba mu ga Aisha cikin kamfen ɗin shi ba, kuma ba a ci ba. Ya sake yi 2011, ya sake zagaye jihohi, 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 jihohi na Najeriya, dukkan jihohi na 34 da shida har da Abuja 37. Aka sake kamfen, ba mu ga Aisha cikin kamfen ɗin ba, kuma ba ci ba. 2015 babu jihar da Aisha ba ta je ba ta yi kamfen da mijinta, babu inda ba ta zagare shi ba, kuma aka ci. To in za ka ɗauko trends da happenings da causations, sai mu ce kila Allah dumuniyar Aisha ya gani ya ba Buhari, saboda wancan lokacin ba ta yi tare da shi ba, kuma ba a samu ba. So mutane, ni ina kallon cewar ba zai yiwu kawai saboda kawai ka tsinci ka mutum ka soyayyar wani wanda ka kama daga jiya ko shekaran jiya, ka zo ka iske wanda yake shekara 30 yana so san mutum, kuma ka ce wai dan yayi wata magana wadda kai ba ta yi maka daɗi ba, ka ce za ka yi ma wannan mutumin abin ka ba ma kamar matar shi ba wanda ya san iyakar hidimar da suka sha. So wannan kenan, al'amura ne na al'ummar mutane, ba ka iya gane abin da ke cikin mutane. Amma dai da Allah mu san cewar wannan macen she is, ana cewa rabin rai, in ma akwai rabin rai din, to rabin rai ce ta shugaban kasa.
Duniyar fasaha.